Tabbas Dr. Idris ba kuma mace Malam Idris ya fito ya yi babban magana akan muƙabalar da za a gudanarwa ta kanta shi da wasu manyan malamai wanda suke a cikin arewacin Najeriya. Wannan dai muƙabala ce wacce aka zana za a yi ta, aka turo takardar ta dai muƙabala ana neman a ce a rubuta ta. Amma magana kusan za mu iya ce muku muƙabala har yanzu tana nan wacce za a fafata ta da Dr. Idris da kuma shauran malamai akan wata kalma da ya furta akan wata waƙa wata kan da aka fita ko mu ci wani bege da aka fita ba daga yan ɗariƙar Tijjaniya suka fita da ita. Tabbas ya fito ya yi magana wacce tabbas mutane da dama ba su ji daɗin ta ba, musamman 'yan ɓangaren ɗari'a. To yan gizo dai mun san za mu iya cewa dama shi ɗan izala ne, kuma tabbas mutane da dama suna ta kokonto akan haka. Shi dai kuma shin muƙabalar yaya za ta kasance dai wanda ba dai mu san yadda za ta kasance ba. Shi dai mu ce muku da zarar kuna bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin, da abin da yake faruwa za mu ƙoƙari mu ke kawo muku a cikin ingantaccen channel ɗin, kuma za mu ke ƙoƙari mu ci gaba da kawo muku, kuma kuna saurara kuna jin daɗin su kuna yaba da su. Fatan da ke shi ne masu yawan ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da na domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitaccen channel ɗin, domin da zarar an gudanar da wannan muƙabala mu kanmu za mu yi ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku cikakken bidiyon wannan aka yi ya kasance kuma wani abin da ya faru. Fatan da muke shine da ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon nan zuwa dukkan wasu gururruka WhatsApp, Facebook da wani sauran social media wanda muke bibiya da shi. Fatan za ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da Facebook. Tabbas Dr. Idris ba kuma mace Malam Idris ya fito ya yi babban magana akan muƙabalar da za a gudanarwa ta kanta shi da wasu manyan malamai wanda suke a cikin arewacin Najeriya. Wannan dai muƙabala ce wacce aka zana za a yi ta, aka turo takardar ta dai muƙabala ana neman a ce a rubuta ta. Amma magana kusan za mu iya ce muku muƙabala har yanzu tana nan wacce za a fafata ta da Dr. Idris da kuma shauran malamai akan wata kalma da ya furta akan wata waƙa wata kan da aka fita ko mu ci wani bege da aka fita ba daga yan ɗariƙar Tijjaniya suka fita da ita. Tabbas ya fito ya yi magana wacce tabbas mutane da dama ba su ji daɗin ta ba, musamman 'yan ɓangaren ɗari'a. To yan gizo dai mun san za mu iya cewa dama shi ɗan izala ne, kuma tabbas mutane da dama suna ta kokonto akan haka. Shi dai kuma shin muƙabalar yaya za ta kasance dai wanda ba dai mu san yadda za ta kasance ba. Shi dai mu ce muku da zarar kuna bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin, da abin da yake faruwa za mu ƙoƙari mu ke kawo muku a cikin ingantaccen channel ɗin, kuma za mu ke ƙoƙari mu ci gaba da kawo muku, kuma kuna saurara kuna jin daɗin su kuna yaba da su. Fatan da ke shi ne masu yawan ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da na domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitaccen channel ɗin, domin da zarar an gudanar da wannan muƙabala mu kanmu za mu yi ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku cikakken bidiyon wannan aka yi ya kasance kuma wani abin da ya faru. Fatan da muke shine da ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon nan zuwa dukkan wasu gururruka WhatsApp, Facebook da wani sauran social media wanda muke bibiya da shi. Fatan za ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da Facebook. Tabbas Dr. Idris ba kuma mace Malam Idris ya fito ya yi babban magana akan muƙabalar da za a gudanarwa ta kanta shi da wasu manyan malamai wanda suke a cikin arewacin Najeriya. Wannan dai muƙabala ce wacce aka zana za a yi ta, aka turo takardar ta dai muƙabala ana neman a ce a rubuta ta. Amma magana kusan za mu iya ce muku muƙabala har yanzu tana nan wacce za a fafata ta da Dr. Idris da kuma shauran malamai akan wata kalma da ya furta akan wata waƙa wata kan da aka fita ko mu ci wani bege da aka fita ba daga yan ɗariƙar Tijjaniya suka fita da ita. Tabbas ya fito ya yi magana wacce tabbas mutane da dama ba su ji daɗin ta ba, musamman 'yan ɓangaren ɗari'a. To yan gizo dai mun san za mu iya cewa dama shi ɗan izala ne, kuma tabbas mutane da dama suna ta kokonto akan haka. Shi dai kuma shin muƙabalar yaya za ta kasance dai wanda ba dai mu san yadda za ta kasance ba. Shi dai mu ce muku da zarar kuna bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin, da abin da yake faruwa za mu ƙoƙari mu ke kawo muku a cikin ingantaccen channel ɗin, kuma za mu ke ƙoƙari mu ci gaba da kawo muku, kuma kuna saurara kuna jin daɗin su kuna yaba da su. Fatan da ke shi ne masu yawan ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da na domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitaccen channel ɗin, domin da zarar an gudanar da wannan muƙabala mu kanmu za mu yi ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku cikakken bidiyon wannan aka yi ya kasance kuma wani abin da ya faru. Fatan da muke shine da ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon nan zuwa dukkan wasu gururruka WhatsApp, Facebook da wani sauran social media wanda muke bibiya da shi. Fatan za ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da Facebook. Tabbas Dr. Idris ba kuma mace Malam Idris ya fito ya yi babban magana akan muƙabalar da za a gudanarwa ta kanta shi da wasu manyan malamai wanda suke a cikin arewacin Najeriya. Wannan dai muƙabala ce wacce aka zana za a yi ta, aka turo takardar ta dai muƙabala ana neman a ce a rubuta ta. Amma magana kusan za mu iya ce muku muƙabala har yanzu tana nan wacce za a fafata ta da Dr. Idris da kuma shauran malamai akan wata kalma da ya furta akan wata waƙa wata kan da aka fita ko mu ci wani bege da aka fita ba daga yan ɗariƙar Tijjaniya suka fita da ita. Tabbas ya fito ya yi magana wacce tabbas mutane da dama ba su ji daɗin ta ba, musamman 'yan ɓangaren ɗari'a.
To 'yan gizo dai mun san za mu iya cewa dama shi ɗan izala ne, kuma tabbas mutane dama suna ta kokonto.